Wannan halayya ta auren matashiyar budurwa tare da kashe ta da zarar ya kwanta da ita a daren farko ta janyo babban tashin hankali a cikin faɗin birnin Farisa. Sarki Shahariya ya ƙudurce a ransa ga baki ɗaya mata maciya amana ne tamkar gimbiyarsa, kawar da su daga doron duniya shi zai sa wa mutane kwanciyar hankali. A kowace rana za a shirya gagarumin biki da daddare a kawo masa amarya, da zarar ya kwanta da ita gari ya waye zai umarci Shuni ya fita da ita tare da sare mata kai a bainar jama'a. Shuni ba shi da wani aiki a gurin Sarki Shahariya face kawo masa matar da ya aura da daddare, da safe kuma ya fita da ita ya fille. Wannan al'amari ya zama babban abin tashin hankali ta inda duk garin inda ka zagaya a faɗin birnin Farisa za ka iske ana koke-koke ko dai uwar da ta rasa 'ya ko kuma mahaifin da ya rasa ɗiyarsa. A maimakon ƙauna da soyayya da ake nuna wa sarki, a yanzu lamarin ya juye zuwa tsana da mummunan firgici. Shuni hadimin sarki shi ma mahaifi ne ga wasu 'yan mata guda biyu, babbar ana kiranta Shahira Z, ƙaramar kuma ana kiranta Dinar Z. Dinar Z ba ta da abin nunawa da ya bambanta ta da sauran 'yan mata, amma babbar 'yarsa shi Shahira Z ta kasance ta musamman a fannin halayya tare da matuƙar fasaha ta kowane fanni. Mahaifinta ya koyar da ita kimiyyar sanin halayya da fasahar haɗa magunguna. Bayan duk wannan, Shahira Z ta kasance mace da ta fi kowace mace tsananin kyau da cikar halitta a duk faɗin birnin Farisa. Wata rana Shuni yana hira da babbar 'yarsa, Shahira Z, sai ta ce masa, "Ya kai mahaifina, shin in roƙe ka wata alfarma, shin za ka iya yi min?" Shuni ya girgida kai, ya ce, "Ki tambaye ni dukkan abin da kike son sani a faɗin duniya, matuƙar ina da shi, babu makawa zan yi miki shi ya ke 'yata." Ya taro ilahirin hankalinsa tare da kasa kunnuwa yana sauraron ta ya ji me za ta furta. "Ina da burin kawo ƙarshen halin firgici da kashe-kashen 'ya'ya mata da ake raba su da iyayensu a cikin wannan birni, idan har ka bani dama, ya kai mahaifina." Shuni ya dube ta cikin nutsuwa ya ce mata, "Shin ta wace hanya za ki bi domin ki kawo ƙarshen wannan al'amari? Kasancewar na san ki yarinya ce ke mai fasaha, gaya min ina sauraron ki." Shahira Z ta ci gaba da cewa, "Ya kai mahaifina, ina so ka je ga sarki ka nemi alfarmarsa a kan cewa ni ‘yarka ni ce matar da za ka ba shi ya aura a karo na gaba." Cikin firgici mahaifin ya juyo ya dube ta, ya ce, "Shin kin san me kike faɗa kuwa, ya ke ‘yata? Haƙiƙa ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan har ya kasance ni ne na ɗauke ki da hannuna na jefa ki zuwa ga halaka.